Jama'a, assalamu alaikum. Ga saƙo zuwa ga dukkan inda Bahaushe yake. ‘Yan cirani, ku dawo gida. Lokacin cirani ya riga ya ƙure. Lokacin da ake ganin darajar Bahaushe ta riga ta wuce. A kudu aka haife mu. Kakana ɗan Daura shi kafa Sabon Shagamu, ya haifi kakata Hajiya Ladi ‘yar Daura. Sunan mahaifina Sharu Lawal. Daga nan Kano Makwarari ya fito. Ya je auri mahaifiyata Shagamu. Aka haife mu biyar. Sannan kuma 'yan ɗakin mu kenan, wasu kuma 'ya'yan har su 18. Jama'a, duk jin daɗin da yake a kudu mun ji. Alhaji Garba ɗan Shagamu wan mahaifiyata ne. Na yi aiki a fadar shugaban ƙasa Babangida. Na zauna sakataren gwamnati Aliyu Jama'a. Na aiki da chairman Federal Civil Service Commission Alhaji Sha'ibu Kazaure. Muna Federal Secretariat hawa na 11 da 12. Jama'a, na hau jirgin sama ya fi so 1000. Martabar da ake gani ta Bahaushe babu. Ku dawo gida, 'yan cirani. Bahaushe, duk inda kake ka dawo gida. 'Yan Saudiya ma suna dawowa gida. 'Yan Isra'ila ma suna dawowa gida. Amma da ka je ka mutu a wulaƙance, ƙila ma gawarka a yanka wani sashi a tsafi da shi, kasan haka suke a kudu. Haka kuma ake a Shagamu, haka ake a Ibadan. Duk gawawakin da ake kashewa na Hausawa, tsafi za a yi da su ƙarshe. Dan Muhammadu Rasulullahi Muhammadu, ku dawo gida. Ka zo ka mutu a gida, a ci abinci, a yi ma saraka, a yi maka sutura, a dinga murna da mutuwarka da gawarka, ya fi maka amfani da ka mutu a wulakance ba wanda ya san ma ka mutu. A jefa ka a kwata, kare ya ci, dabba ta ci, a haka baka da daraja. Nan kuma 'yan uwanka ba san halin ke ciki ba. Ba wani abu da zaka samu yanzu a kudu, ya ƙare. Ɓarawo da in ana fashi, lokacin da nake aiki a Freedom Radio, ni ne wakilin Freedom Radio ɓangaren marketing a Lagos. Ina Anifowose Estate, number 10 Oyinlola Street, Anifowose Estate. Na dawo, OPC ne suke gadin wurin. Na buɗe ƙofa, na ƙwanƙwasa su buɗe mun, suka ce ba za su buɗe ba, na wuce lokaci. 12 ake kullewa, ƙarfe 1 dare dawo. Na ɗura ashar, na zage su. Suka ce, "Sorry, sorry na malam." Aka buɗe mun ƙofa, aka raka ni har gidana, na hau gidan sama na kwanta, na musu alheri. Yanzu ba za a ma ba. Martabar Bahaushe, ana ganin Bahaushe da saboda ƙana'a da tsoron Allah da ibada da bin iyaye, yadda ka san Iblis haka ake ganin ka, wani dai shaidani wanda ba zai iya taɓuwa ba. Da ruhi za ka yi magana, ɓarawo ko amuroba wanda yake kabila ne ya san Bahaushe ne ke firgita. Yanzu babu, babu. Kada ku manta, shekarar 50 da ta wuce an taɓa yin faɗa tsakanin Hausawa irin wannan, sunansa Gambar Mabo. Idan muka yi wasa, shine fa ake so a maimaita, a ba mu kayan cikinmu a hannu. So yanzu ma a yanzu haka akwai matsala. Idan kuka tashi dawowa, in ba rakiya aka yi musu da escort ba, a wurin dawowan za a dinga bin Hausawa a daji, ana rafkewa, ana bugewa, ana kwashe musu kayayyaki. Dan Muhammadu Rasulullahi, gwamnoni da kuma dattawan arewa ku sani, babu wani sulhu za ku iya Bahaushe da Bayarabe a yanzu, babu shi, ƙarya ne. Ba kotu da 'yan sanda ba ta maganin gaba ta zuciya. Mun san kudu, an haife mu a wurin, an haifi iyayenmu a wurin, mun san yadda garin yake. Amma ɗan Kano ne, ina Maɗatai cikin Makwarari, ka zo ka ganni kuma da aiki na da komai. Aikin jarida nake, ko tallan gyaɗa ba na yi. Babu wani gwamna da ya sayi sulhu. Gaba suke da mu, sun ce a bar musu gari. Bahaushe tashi. Dan la ilaha illallah, ku dawo gida, ku zo ku yi amfani yan uwanku, ku zo ku yi noma, ku zo ku yi abubuwa da abin da ka iya zaka iya arewa, zaka yi a Kano, zaka yi a Kaduna. In ba zaka iya, ka koma Abuja ka zauna. Amma ko a yanzu dawowa ma masifa ne. Allah ka iya mana iyawarka, Allah kare jininmu da mutuncinmu.